محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. A gurguje da mu yi karatunmu. Tayyib. Yau ranar Laruba ne, hijirar manzon Allah yana da shekara 1441, a watan Zulkada yana da kwana 25 ko 26? Eh? 24, wanda ke dacewa da watan gurguzu ta arna suka ce yau yana da 15th, ai kwana 15 na watan Julai, suka ce shekara 2020, 2020. Muna tashi da karatunmu a daidai inda muka yi kwana wancan mako a cikin wannan littafi mai albarka. A karatunmu na baya muna tashi inda malam ya ce wattahara, ko ba ka nan ba? Wattaharatu ko fattaharatu aukadu shurut as-sala. Ya ce kagan salki, kowa ya mai da hankali, ana wurin, ana wurin, mu ci gaba da karatu. Ya ce wattahara, ya ce kagan salki, aukadu shurutus sala, shine confirming, ai shine sharati wanda da confirm kan sallah ya samu karbuwa. Shi ce wa shartu la budda an yuqaddam ala al-mashrut. Ya ce sharati kuma, mun san abin da ake kiran sharati ko condition. Ya ce sharati kuma babu makawa, la budda, babu makawa, sharati ana kaddamar da shi ne a bisa kan wanda aka sharanta mai, shi ne kai mutum ko aljanni. Ya ce wa ma'anar tahara luga, yanzu dai baka definition me at-tahara, amma lugatan. In aka ce luga nan ga ana nufi a harshen Larabci. Kagan Larabawa, ko in ce Larabci ita ce yaren da in za ta baka definition, tana baka definition guda biyu ko wani lokaci ma har uku. In za ta baka definition kalma ko definition sentence ko definition abu, tana da lugatan wa shar'an ko kuwa lugatan wa istilahan. Mun fahimta? Wannan ba wani yaren da ke da shi aka nan definition guda biyu, shi dai baka definition guda kawai ya kare. Taka in aka ce lugatan ai shine grammar ko grammar Larabci. In aka ce at-tahara ana nufi da shi an-nazafa wan nazaha anil aqdar. In aka ce at-tahara salki, ana nufi da shi an-nazafa, shine me? Tsafta, wan nazaha da salkakewa, anil aqdar, ka salkaka kanka na daga aqdar, shine kazanta, hissiya, ai wanda yake ana sensing shi, aka ce hissiya, abinda ake sense kan gangan jikinka, wal ma'anawiyya, da abinda ba sense ba, ga moral wanda yake a boye ne, kamar niyya da sauransu. In aka ce taharatul qalb, ka salkaka zuciyanka, ma'ana ai zuciyanka ba wanda ke gan cikin taka, ka salkaka shi. Amma hissiya shine abinda ake sense, ake sensuality, kamar da Turawa ke ce sensuality, shine abinda ke kan gangan jikinka ko kan riganka ko me, ko inda da ka sai kai ibada. Shi ce wa ma'anaha shar'an, a wurin shara kuma ma'anar shar'a nan ga shine a shari'ance ko a shari'an musulunci. In shari'a ya ce tahara, shari'a yana nufi da shi ne me? Irtifa'ul hadathi wa zawalun najas. Irtifa'ul hadas shine ka ɗauka kari, ka ɗauka kari, ka ɗauka kari. Irtifa ba irtifa nan ga ka haza shi haka ba, no, ka ɗauka shi, ka fitar da shi. Mun fahimta? Shi ce wa zawalin najis. Menene zawal? Gusarwa, ka gusar da najasa, ka tafiyar da kari, haka nan ka gusar da najasa. Abinda shari'ar musulunci ke nufi da at-tahara kenan. Malam ya ce muna wartifa'il hadath, ya ce kagan kuma inda aka yi su maka word, ka ɗauka kari hadath bisti'malil ma ma'an niyya.
Shi kuma yana kasancewa ne bisti'malil ma, da use ruwa, use ruwa ma'an niyya, tare da niyya, shi zai sa mutum ya yi mai ya daga kari. Kaga yanzu kari baka gan shi ko? Mun fahimta ko? Kari ba abin da kake gan shi ba ne. Ka yi tusa, tusa ya fito, an dai ji tusa ne, ko an sense warin shi, ko an ji dumi-dumin shi, ko wani tusa dumi-dumi ke zuwa. Ce shi nan bala'i kenan. Shin ba kai sabon zuga kanka yi fara ma ciwo. An kai nisa da wanda yi wannan abu. Yes, don wannan tusa kana kaji ana spray cikin daki, a spray bai fita, ya kai 2 minutes bai fita cikin daki ba, dumi-dumi ne. Sometimes tusan da ke fito da ƙarfi boom, to su ne ba su wari. Shi da wuya ka je na wari. Amma wanda ke fito silent nan bala'i na harisa da Allah. Sha bi a rasa waye yi. Kuma wanda ya yi nan shi mo ke fara wani ya tusa. Shi ke farawa. Allah kiyaye. Kaga tusa wani abu ne da yake kari ni ko baka gan shi ko kuma ba wai yana mande da jikinka ba ne, ya fito ne kawai ya kare ko. Aha, taka shi malam ya ce in aka zo da yi wartifa'il hadas, a tafiyar da karin nan, yahsulu, wannan yana faruwa ne bisti'malil ma ma'an niyya, yana faruwa ne da use ruwa. Aka ce isti'mal, use ruwa ma'an niyya, tare da niyya a baki ɗaya. Taka shi kayi niyya kuma ka kawo ruwa fi jami'il badan, da ka use ruwan nan fi jami'il badan, akan gangan jikinka duka. In kana hadathan akbar, idan karin nan babban kari ne, shine me? Shine mani ko kuwa jinin haila ko jinin nifas. Mun fahimta? Ko kuwa mutum ya yi jima'i da matan shi ko mace ta yi jima'i da mijinta. Shi ce da ka use ruwa ne fi jami'il badan, kan gangan jikinka duka. In kana hadathan akbar, idan ya kasance hadathi babba, kari babba, au shi ce ko kuwa fil a'dha'il arba in kana hadathan asgar, ko kuwa za ka use ruwa tare da niyya, amma fi a'dha'il arba, a cikin wasu gabbobi guda guda fudu, in kana hadathan asgar, idan hadasin nan ƙaramin hadasi ne. Me yasa ya ce a'da, gabbobi guda fudu? Yana nufi alwala gabbobi guda fudu ne aslan. Mun fahimta? Shi ne farilla. Wanne da wanne? Idza qumtum ila sala faghsilu wujuhakum, ɗaya kenan. Shi ce me? Wa aydiyakum ila, sa'an nan ku wanke annayenku. Annayen nan ba kafu ba ne, ba nan ba kenan, nan kenan, ilal marafiq, zuwa nan. Shi ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafa kanku. Gabba na nawa kenan? Fudu, ba kunni cikin. Mun fahimta? Nan kawai uku kenan. Shi ce wa arjulikum ila alka'bayn, sannan ku wanke kafafunku. Da shi ake nufi nan ga al'ada al'arba, su fudun nan. Kaka wani lokaci na taba gaya muku, yana yi kai ba ruwa kana sauri kai sallah. Mun fahimta? Kuma ba ruwa, saka za ka yi kai alwala wuraren fudun ga kawai, amma ka make sure ruwa ya taba wuraren duka. Ma'ana za ka yi kai alwala da ruwa kamar aka mutum biyu su yi alwala lafiya kalau. Mun fahimta? Ko mutum uku su yi alwala da wannan lafiya kalau. Wannan lokacin nan za a use al'ada al'arba, fudun nan kawai mutum ya use ya alwala, babu damuwa, babu matsala, babu matsala. Mun fahimta ko? Na'am. She ce mi? She ce a isti'mal ma yanubu anil ma'i inda adamihi. Wai ko kuwa a use, a yi amfani da isti'mal, use ko amfani da ma yanubu anil ma, abin da dai saya matsayin ruwa, abin da dai represent ruwa. Mun fahimta? Yanubu, kamar mu ce na'ib ra'is, ya mana na'ib? Assistant, wanda dai saya matsayin wani. Taka ba ruwa, shi ce au istimali ma yanubu, ko kuwa a use, ko kuwa a yi amfani da ma yanubu anil ma inda adamihi, a use abin da dai saya matsayin ruwa.
Inda adamihi, lokacin da aka yi rashin ruwa. Adamihi, domiri ya'udu adamihi, adamihi, domirin nan yin nan ya'udu ila me? Alma, ruwa. Idan aka yi rashin ruwa, aw ajzi anil istimalihi, ko kuwa idan an yi mai rauni, ajz, mutum ya raunana ga ya yusu ruwa, shine me? Imma ya samu accident, imma sanyi, imma menene, anything, kamar da muka taba doka cikin me, cikin fiqhul wadi, abinda zai saya matsayin ruwa. Ana yin su ruwa amma ba ruwa, akwai abinda zai saya matsayin ruwa lokacin da aka yi rashin ruwa. Shi muka ce ba rashin ruwa kadai dai sa a use abinda dai saya matsayin ruwa ba. Wasu circumstances, wasu anzari suna kan faruwa, mutum bai yi su ruwa. Shine mutum an mai me, an dore mai bandage jikin shi. Mun fahimta? Ko kuwa a'a, mutum yana da lokacin da idan ruwa ya taba jikin shi a wannan lokaci zai kama mai matsala. Ana cikin bala'in sanyi, bai samu ruwan zafi ya bar, ya bai samu heater ya heat ruwan, ya yi dumi-dumi, ya yi alwala da shi ba. Ba wo yana kan anya ba, a'a, yana gida, yana ɗakin shi a zango. Mun fahimta? Amma kuma ana bala'in sanyin da yana tsoro in ya taba ruwan zai kama mai matsala ko cuta. Zai yi use me? Zai yi use abin da zai saya matsayin ruwa in this case. Ko kuwa a'a, shi yana da wani problem jikin shi, in ruwa ya taba jikin shi at that time of the day ya kama matsala. Na taba baku labari game da Abu Sufyan da matar ta kawo labari lokacin da yake tashi ya yi sallar asuba, ya ce yana da anzari, ya ce a cikin lokaci kazan ruwa ya taba jikina na hallaka. Annabi ya bashi anzari. Mun fahimta? Ko kuwa a'a, mutum ne ya ji ciwo, an bandage jikin shi. Lokacin da aka bandage jikin shi, in ya zo dai ya alwala da ruwa ya ka matsala. Shi ya use abin da zai saya matsayin ruwa. Shi ce inda adamihi, idan ba samu ruwa ba, awul ajzi an istimalihi, ko kuwa a'a, ga ruwa amma an yi rauni, mutum ya yi rauni, ma'anan nan ga yani bai da ikon ya yi use ruwa. Mun fahimta? Shi ce wa huwa turab, shine kasa. Mun fahimta? Aw sifatin makhsusa, ko kuwa wata siffa wanda yake makhsusa, zababbe da aka specialize kan yadda da use wannan abin da zai saya matsayin ruwa. Shi ce wasa ya'ti insha Allah bayanu sifatu tatahhur ma al hadathain ko min al hadathain. Yace da sannu bayani ya zo maka insha Allah yanda siffan da ake mai ake salki na daga hadathai ne, kari guda biyu. Wanne ne kari guda biyu nan? Alhadathul akbar wal hadathul asghar. Malam ya ce mi wa garduna al'an, ya ce yanzu nufinmu yanzu, garduna yani nufinmu yanzu, abinda muke nema shine bayanu sifatil ma alladhi yahsulu bihi tatahhur. Bayanu, ya ce nufinmu yanzu shine mu nuna bayani game da ruwan da yahsulu bihi at-tatahhur, ruwan da da shi za ya ayi wannan sarki. Wal ma'u alladhi yahsul bihi dhalika, ya ce ruwan da kuma za ya ayi salki da shi. Qala ta'ala, Allah ya ce a Qur'ani, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Suratul Furqan, Allah ya ce wa anzalna minas sama'i, musu Allah muka sauko daga sama, ma'an tahura, ruwa mai salki. Mun fahimta? She ce mi wa qala ta'ala wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bi. Yace wa yunazzilu alaykum, shi Allah yana sauko muku minas sama'i, na daga sama, ma'an, ruwa, liyutahhirakum bihi, don ya salkaka ku da wannan ruwa. Shi ce wa tahuru, ya ce kagan salki, huwa tahiru fi dhatihi al-mutahharun mutahhirun li ghairihi. Yace na farko ruwa mai sarki shine huwa tahiru fi dhatihi, shine ruwan da karan kanshi sarki ne, sa'an nan kuma Mutahhirun li ghairihi, ya deserve, ya qualify, ya yi salkaka wani kuma. Mun fahimta? Karatun garuka mun riga mun doke shi ko a cikin fiqhul wadih. Shi ce wa huwal baqi ala khilqatihi, shi ce shine ruwan da ya saura kan alittan shi, shine ruwan da yake nan kan alittan shi yanda Allah ya alje shi, ai sifatihi allati khuliqa alaiha, shine ruwan da ya saura kan siffan shin da Allah ya alje shi akai. Sawa'un kana nazilan minas sama, ya ce ko da a ce wannan ruwan nan daga sama ya sauko, kalmatar wa dhawbi thulji wal bard, ya ce kaman adiri, aka ce matar shine adiri, wa dhawbi thulji ko kuwa athuluj wal bard, ya ce ko kuwa narkewan kankara ko kuwa ice. Narkewan kankara shine block ko ya suna abin da ke sauka Turai na snow. In ma narkewan snow, snow abu ne da ya fito sama, sarkakken abu ne ko ba artificial ba, ko artificial ne? Ba artificial ba ne, Allah ya sauko da shi. Shi zo ya taru ya taru har ya yi block. Da ya block yana hange kan abu, yana hange kan abu har ya zo fara narkewa. Narkewan shi shine zaub, yani narkewa ka ce ya zubu shai, abu na narkewa. Narkewan shi ruwan nan sarkakke ne, ko kuwa barat, ko kuwa ruwa wanda yake an saka shi fridge, shi ya sanyi ya yi block, shi aka fidda shi aka ajiye shi cikin kanshi, shi ma shi gashi nan ya narke, sarkakken ruwa ne. Mun fahimta? Kai ne ka ɗauki ruwa ka daure cikin ice, shi ka saka shi cikin fridge, shi ka zo kana neman ruwa ka yi alwala baka samu ba, shi ka fito da shi ka fafafafafa shi ka sa kan shi zuwa anjuma shi narke, aka yi alwala, sarkakke ne kuma ya yi salkaka wani. Mun fahimta? Na'am. Shi ce au jariyan fil ard, ko kuwa ruwan da ke gudu a kasa, shi ne kamar su river ko lake da makamancin su. Shi ce kama'il anhar, kamar ruwan mai rafi, wal uyun ko gulbi, wal abar ko teku. Al'abar nan ga shine lakes, ko kuwa wal bihar, ko kuwa teku da muke gan shi. Au kana muqattaran. Mun sai nan ga mu koma cikin karatunmu na baya. Na'am, al-istihada, mun kare da istihada. Malam ya ce wal hasil, nan da mu tashi ko? Wal hasil, wancan mako mun faɗi halin da mustahada, in aka ce mustahada ita ce wa? Da mata nake, mustahada ita ce wa? Na'am. Ina so mazan da duka kowai shiru, mata nake tambaya. An ce muna istihada, kowai magana guda guda, in kai magana kaka kara magana kuma. An ce muna istihada tana da hali guda uku ko? Hali na farko ita ce wa? Hali na farko ita ce wa?
Sannan kuma bai da kauri, sannan kuma bai da sanyi.
Na'am, shine hali na farko. Hali na biyu, na'am. Hali na biyu. Hali na farko shine an takuna laha ada ma'rufa. Ya kamaci kasfadi wannan. Ya kasance mace nan ta san al'adanta, ta san lokacin al'adanta, ta san lokacin da yake farawa, ta san adadin kwanakin da yake zuwa, ta san kwalan shi baki ne wanda yake da kauri kuma yana da scent. Abinda muka faɗi kenan. Wannan ta sani. Sannan hali na biyu. Na'am.
Ga wanda bata san kwanakinta ba.
Na'am.
Kuma gare ta ne ta bambanta, dai bata san kwanakinta ba.
Na'am.
Ya kamaci ta bambanta jinin al'adanta sannan jinin istihada.
Na'am.
Wanda bata san kwanakinta kenan ba, ta bambanta tsakanin jinin al'ada da jinin me? Jinin istihada. Wani lokaci da ta gane shine ta gane jinin al'ada, Annabi ya riga ya gaya ma Fatima bintu Abi Hubaysh ko? Ya ce mata jinin al'ada mai kauri ne, thakhin, mai kauri ne, aswad, baki ne, sa'an nan kuma yana da scent. Amma in dai wanda bai ya fito, wanda bata san lokacinta ba, ta bambanta. Bambanta wannan shine ta gane cewa wannan college kenan. Na biyu shi ja ne kuma bai da kauri kuma bai da scent. Mun fahimta? Hali na uku shine wanda bata san can ba, bata san nan ba, yaya aka ce ita ta yi? Na'am, Maryam.
An ce normally mata na haila 6 days ko 7.
Na'am.
Yasa ta zaɓi 7 days, in ma farkon wata ko tsakanin.
Na'am, shi abin da muka fari kenan. Na uku, ita bata san al'adanta ba da lokacin da zai zo da lokacin da bata san ba. Haka nan kuma ba ta cikin na biyu wanda yake data ta bambanta tsakanin jinin al'ada da jinin istihada. Ta kashe Annabi ya ce mata abin da da ta yi in ta gana haka rakdun mina shaitani ne. Annabi ya ce wannan shuri ne da shi yake shuri da ma'aifan mata, shi ya balakuce mata ba ta ganewa. Ta kashe Annabi ya ce mata yanzu yanda da ki yi shine ki zaɓe in ma farkon wata ko ta tsakiyan shi, ki zaɓe kwanaki 6 ko kwanaki 7, yanda mata galiban suke me kenan al'ada. Mun fahimta? Mun faɗi wannan duka muka kare shi. Malam ya ce wal hasil, aka ce hasil abin da ke faruwa shine mimma sabaka, ya ce abin da ya faru ga duka mimma sabaka, cikin abin da muka faɗi ya wuce guda uku ga annal mu'tada, ya ce kagan wanda take al'ada ko annal mu'tada, kagan wanda take al'ada, turaddu ila adatiha, ana koma da ita ne zuwa ga al'adanta. Sa'an nan turaddu ila adatiha. Wal mumayyiza, ya ce wanda kuma ita data use bambantawa ne. Ka ji maganan nan, ya ce wal hasil, ya ce yanzu abin da ke cikin da summarize maka shi, ce annal mu'tada, ya ce kagan wanda ta san al'adanta, ita mai hali na farko kenan, wanda take al'ada kuma ta san lokacinta, ta san kwanakin da take yin, ta san yana zuwa farkon wata ko wata na yana zuwa tsakiyar wata, ko kuwa ta riga ta san jinin nan mai kauri ne, sa'an nan kuma yana da mai baki, sa'an nan kuma yana da scent. Mu'tada kenan, tana haila kuma ta san komai game da hailanta. Shi ce to ita ana rifenta, turaddu, turaddu na ga ana rifenta ta koma zuwa ga yanda al'adanta ta san shi. Amma wal mumayyaza, wanda ita hali na biyu, ita ka ce ta duba ta bambanta tsakanin ja wanda yake istihada ne kuma bai da kauri, bai da scent, ya bambanta da al'ada, yana da kauri, yana da baki, yana da scent. Shi ita ce wa? Ita ce almumayyaza, wanda ita ka ce mata ta duba ta bambanta nan. Shi ce turaddu ila al'amal bit tamyiz, ita kuma ana rifenta, ana koma da ita a ce mata to ke ki saya kan dunga bambantawa tsakanin jinin hailanki da jini da zai fito ba na haila ba. Shi ce wal faqida, kun fahimta yanzu? Wal faqida lahuma, shi ce amma to wanda ita ta yi rashin biyun ga duka, ita ce wa? Ita ce na ukun nan ko, wanda ita bata san na farkon ba, ba ta cikin na biyun, wanda Annabi ya ce mata to ki yanzu ba ki na farko, ba ki na biyu, yanzu yadda daki ki da kanki ki duba ma kanki, ki zaɓe kwana 6 ko kwana nawa ko kwana 7 ko shi ki sallah sauran kwanaki. Ta kashe malam ya ce wal faqidatu lahuma, ya ce wanda ta yi rashin biyun farkon duka, ta hayyadu sittan aw sab'a, ita kuma a rifenta ta koma ta saura kan kowane wata ya zo duka ta yi me? Ta yi al'ada 6 days ko 7 days ta zama. Mun fahimta? To shi ya ce me? Wa fi hada, ya ce kan wannan jam'un baina sunani al-thalath al-warida an nabi sallallahu alaihi wasallam fil mustahada. Ya ce akan wannan za mu gan kaman an hada game da sunna guda uku alwarida anin nabi, Wanda aka rawaito daga annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fil mustahada, akan macin da take istihada, ma'ana macin da take da gudan jini, gudun jini da sauransu. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ce, wal alamatu allati qila biha sittun, ya ce alamomin da aka faɗi game da wannan istihada guda shida ne. Imma al'ada, ya ce imma na farko wanda take al'ada, ta san kominta, ta san detinta, ta san kwanakinta, ta san jininta, ta san sauransu. Shi ce fa inna al'ada, ya ce kagan wanganga akwal alama, shine alama mai ƙarfi idan mace ta san kwalar jininta, ta san detinta, ta san saitin jinin, ta san menene, to shine alama mai ƙarfin da mata suke kan samun kwanciyar hankali da shi. Mun fahimta? Shi ce li'anna al'asla maqamul haidi duna gairihi, ya ce domin ita nan asalin nata ya saya a daidin wurin al'ada, duna gairihi, bai shiga cikin wani abu daban ba. Shi ya ce wa immal mutamayyiz, ya ce ko kuwa na biyu wanda take bambanta, aka ce mata ta dunga differentiate, ta dunga bambanta. Ya ce ita kuma li'anna al'adam al-aswad, li'anna dam al-aswad والثخين mumtin, ita kuma aje mata alaman da za ta gane shine damal haid, jinin haila, aswad, baki ne yake, wathahina kuma mai kauri ne, mumtin, muntin aka ce muntin yana da karni. Mun fahimta ko? Mumtina yana da karni. Aula an yakuna haidan min al-ahmar, shi nan ya fi da ya kasance jinin ya zo kaman ja. Taka ita kuma tana gane alaman by inda ta yi ta mai ta bambanta. Sai ce wa imma wa amma me wa imma atibaru galiba adatin nisa, ya ce to ita na ukun nan kuma ita nata galiba adatin nisa, an ce mata ita kuma ta saura ta yi al'adanta kan often time da mata suke al'ada. Galiba adatin nisa shine kwana 6 ko kwana nawa ko kwana 7. Shi ce li'annal asla, ya ce domin itan ga asali da koma da ita kan asali ne. Ta ce li'annal asla, itan nan asali ilhaqul fardi bil a'ammi al aglab, ita ne ilhaq, a connecting ta, a koma da ita, ita kade ne ilhaqul fard. Cikin shari'ar musulunci an cika shari'ar musulunci na da wani abu guda, in dai ya zo ya kai mace ta yi daban cikin mata, wani abu tana zuwa mata daban cikin mata, to ana mata hukuncin jama'an mata duka, ba fidda ita kadai a ce tun da dai naki a no, no, no. To shi yake nufi nan ganci li'anna al-asla, ya ce hasali asali ma ilhaqul fard, in aka samu mutum fard shi kadai individual, ana refer individual ne ya je ya gamu da al'am la galib, yani ko al'am la aglab, ya je ya ana refer shi ne a bashi hukuncin waɗanda suka fi shi yawa. Mun fahimta magana? Waɗanda suka fi ta yawa su ne matan da suke al'ada kwana 6 ko kwana 7. Taka ita yanzu ba ta ma gan al'adanta, ba ta gane wanga lokacin, taka sha rifenta don ita kadai ne. Sun da wannan yake faruwa kansu cikin mata kadan ne cikin mata, ko ba kanan ba? Taka sunan ana rifen su ne zuwa ga al'am, don sun zama fard kenan, sun zama individual, sha rifen su zuwa yani majority al'aglab, wanda suna su often ne yake da yawa. Shi ce fa hadhihi alamatu thalatha, ya ce alamomi guda uku na al'adan ga shine me tadullu alaiha sunna wal i'tibar, ya ce akai sunna yake me yake dalili akai, haka nan kuma consideration ya tafi akai. Thumma dhakara baqiyat al alamat allati qila biha, ya ce sa'an nan a zo a yi zance game da alamomi guda uku da kuma aka faɗi da ta wuce.
Ya baka guda uku ga wanga guda uku shine mai muhimmanci. Wakala fin nihaya, haka Shekul Islam ya ci gaba yake cewa a cikin littafin Nihaya, wa aswabul aqwali, ya ce fiyayyen maganganu ko zabibbin magana. Aka ce aswab minas sawab, mun fahimta, minas sawab kamar ka ce raji, zabibbin magana. Shi ce wa aswabul aqwal, cikin maganganu ga duka wanda ya zama zabibbi shine i'tibarul alamatin lati ja'at biha sunna, shine mace ta dunga consider, ta dunga aiki da alamomi guda ukun da musulunci ya zo mata da shi ko kuwa sunna ya zo mata da shi. Shine haloli guda uku da muka faɗi ga mace ta saura kai ka ta ba kanta wahala. Shi ce wa ilga'i ma siwa zalika, ya ce ta yar sauran nan duka ta kama guda ukun ga, imma na farko, imma halatu thaniya, imma halatu thalitha. Sauran guda uku, kaga ya ce shida, shi ka guda uku, shi ce kaga guda ukun ga na farkon ga su ne ke da ƙarfi, su ne sunna ya yi magana a kai. Ta ke ce wa aswabul aqwal, zababbin maganganu shidan nan duka shine al'itibaru alamat, mutum mace ta dunga consider kan me, kan alamomin da allati ja'at biha sunna, wanda sunna ya zo mata da shi. Wa ilga'i ma siwa zalika, ta yar dun guda ukun da ya saura bayan shiga, don wannan sunna ya tabbatar da shi. Hadisin farko kaga annabi yana nuna mawa, yana nuna Fatima bintu ma, Fatima bintu Abi Hubaysh. Hadisi na biyu, ita wanda kuma aka ce mata ta dunga bambanta tsakanin jinin haila da jinin istihada, ta duba alaman jinin haila kaza ne, ta duba alaman jinin istihada shi ja ne, bai da nauyi, bai da sai. To ita kuma wani hadisin waye zo? Hadisi Abu Dawud ko iya ma Fatima binta Abi Hubaysh guda guda. Mun fahimta. Sannan ita wanda take cikin hali na uku da bata na na farko bata na na biyu, aka ce mata ta zaɓe kwanakin nan, ita kuma kan hadisin wa Hamnata bintu Jahash. Mun fahimta, Hamnata bintu Jahash. To wangan ga malam ya ce waɗanda su ne maganganu masu ƙarfi, aswabul aqwal, su ne zababbin maganganu guda uku ga mace ta saura kai, ta duba nan in ba ta nan nan, ta duba na biyu in ba ta nan nan, ta duba na uku, ta yayi ki da ukun ga an same ta cikin ɗayan ukun ga. Sauran nan duka siwa, ya ce wa ilga'u masu wa zalika, sauran ukun duka ta yadda shi, ta yi watsi da shi, ta base kanta kan waɗannan ga. To amma gabanin mu ci gaba, shi ya ce ma yalzamul mustahada fi halil hukmi bi taharatiha. Ya mana shi ya ce me ya lazimce, me ya wajaba, menene za ta lazimta ita wa almustahada wanda take da jinin gudun da ke jini wanda ke gudu da ita ko jini da ke gudu bayan haila, fi halil hukum, akan hukuncin da za mata bi taharatiha, kan tana sarki ko ba ta da sarki. Malam ya ce na farko, yajibu alaiha an tagtasila, ya ce ya wajabta ga ita wanga matan ga ta yi wankan sarki inda nihayata haidatiha, duk lokacin da al'adanta ya kare. Mana kuma da hankalin kuna, mana halatul ula na farkon ta san lokacinta, ta san taminta, ta san datinta, ta san tamin da take farawa da tamin da yake yankewa. Ta haka iya bala ku ce mata ta gan wani jini ba aswad ba, ba thakhin ba, bai da karni, to wannan lokaci ta san istihada ne ya zo mata, jin ciwo ne, fashewan jini ne, gudawan jini ne. Wannan lokacin nan ta riga ta san kominta. Mun fahimta. Haka shi malam ya ce muna a cikin halatul ula shine ta stop daidai ranar ailantan da ta sani, in ya kai shi ta yi wanka, sauran wangan ga za ta dinga share wani tana sallah. Ta kashe ce yajibu alaiha an tasila, ya wajabta a kanta ta yi wanka inda nihayata aidatiha, idan al'adanta ya kare. In dai ba na farkon nan kuma ba ne, na biyu, na biyu kuma an ce mata ta yi mai, ta bambanta, ta gane ga jinin haila. In dai ba na biyu ba, na uku, na uku kuma an ce mata mi, an ce mata ita ba ta gane biyun ga duka ba. Sai annabi ya ce mata mi, ta zama, amma ta saka kanta, ta yi ma kanta zaba, in ma ta zama kwana 6 ko kwana nawa ko kwana 7.
Ta yi sallah kwana 23 ko kwana ashirin da nawa? Fudu, idan ta zabi. Mun fahimta? To she ce ta haka iya karin nan mu doke shi kan ita wanda bata san na farko ba, bata san na biyu ba. Ita da ta zabi makanta ne ko? Ta haka in ta zabi makanta kwana 6 ko kwana 7 nan kenan, in kwana 6 kwana 7 ne kai, yajibu alaiha an tattasila, shi ta yi wanka. Mun fahimta? Shi ce mu'tabira ce hasba ma sabaka bayanuhu. Ya ce wanga lokaci ta depend kan yadda bayani ya tafi daga can, shi ta yi wanka. Na biyu ya ce taktasilu farjaha ko taksilu ko taksilu farjaha li izalati ma alaihi min al-kharij. To ita wanganga ta gan jinin da ba jinin haila ba, ta haka yanzu ta yi wanka ta kare, sai ta gan jinin da ba jinin haila ba. Muka ce duk jinin da ba jinin haila ba ya yake? Ja ne, sannan kuma me?
Bai da kauri.
Bai da kauri, sannan kuma me?
Bai da scent.
Bai da scent. Guda ukun ga, in dai ta gan shi, ta ganga jini ja ne yake fito mata, kuma bai da kauri, light one ne, kuma haka kuma bai da scent. Wanga lokacin da malam ya ce ya tagtasilu, tagsilu farjaha, ba da ta yi wanka ba ne. In ta gan shi nan ba da ta yi wanka, oh Allah, al'ada ga ya komo kuma. A'a, bai komo ba. Wanga jinin istihada ne, ta ka tagsilu farjaha, za ta wanke alfarajinta ne. Za ta shiga kusfan kawai ta wanke alfarajinta, li izalati ma alaihi min al-kharij inda kulli sala, domin ta gusar da, da ta wanke alfarajinta ne, li izalati ma alaihi min al-kharij, domin ta gusar da, ta tafiyar da abin da ke tare da shi min al-kharij, na daga abin da ke fitowa mafita. Kowane mutum na da mafita guda biyu ko? Albaulu wal ga'id. Taka mafita mata suna da shi, maza suna da shi. Taka inda kulli salat, a wurin kowane sallah, shi ta shiga ta wanke. Don wanga ba jinin haila ba ne. Shi ta shiga ta wanke, shi ta yi alwala. Malam ya ce, amma ta yi shi lokacin da sallah ya kai, ba ta bar shi ta yi sallah da shi ba. Taka ita wanga matan ga, in ta san wanga jini na fito mata, yadda da ta yi ne da an kira sallah, da zama kaman 15 minutes sannan a yi sallah ko, da ta gira har ya kai lokacin da da fara tada kabara, shi ta shiga, shi ta wanke jinin, in ta wanke shi, shi ta yi a nan ta fito, ta zo ta yi alwala, shi ta yi sallah. Mun fahimta? Ko kuwa ba za ta je masallaci ba, ana kira gaba ɗaya, shi ta shiga kusfa, shi ta wanke shi. In ta wanke wannan jinin, shi ta yi alwala, shi ta zo ta yi sallah. Daga lokacin da ta yi alwala ta sallah, ko da ya fito babu damuwa. Amma an gaya mata cikin littafin ga yadda za ta yi. Shi ce, wa taj'al fil makhraj qutnan. In ta wanke ta kare, kamin ta yi alwala, sai ta, wa taj'al, sai ta sanya, ta saka fil makhraj, a wurin fitowan jinin nan, shine gabanta, alfarajinta, sai ta wanke shi, sai ta me, sai ta saka me qutnan, shine me auduga, sai ta saka auduga, wa nahwa, ko kuwa wani abu da zai sa matsayin auduga, aka ce wa nahwa, ai da makamancin su. Yamna'ul kharij, domin ya hana fitowan jinin nan. Mun fahimta? Domin ya hana fitowan jinin nan. Sai ta ce, sai ce wa tashuddu alaihi, ta ƙarfafa shi, ta daure wannan audugan da ta sa nan, tashuddu alaihi, ta ƙarfafa shi, ta supporting shi, ta supporting shi da me? Ma yumsikuhu min anis suqut, ta supporting shi da abin da zai kama shi, yumsikuhu, zai kama shi anis suqut, kar ya fito ya faɗi. Mun fahimta? Thumma tatawadda, sannan ta yi alwala inda dukhuli waqti kulli sala. Mun fahimta? Sannan ta yi alwala a lokacin da kowane sallah lokacin shi zai shiga. Kenan ita ba ta riƙa alwala na azafar ta yi da shi la'asar. A ko da ta saka wannan abu nata ne, za ta gira da an fara kira sallah, ko kuwa ana kare kira sallah, sai ta shiga, sai ta wanke shi. Da ta wanke shi, wa taj'al fil makhraj qutna, sai ta saka auduga a wannan wurin nan, wa nahwa, ko kuwa wani abu makamancin auduga. Me yasa? Yamna'ul kharij, domin ya hana fitowan abin nan, ruwan Jinin shi ta ce wata shuddu alaihi, shi ta ƙarfafa wannan audugan nan, ma yumsikuhu an suqut, abin da zai ƙarfafa shi ya riƙa shi, yumsikuhu, ya riƙa shi, an suqut, kar ya fadu. Thumma tatawadda, sannan ta yi alwala. Amma lokaci da ta yi alwala, inda dukhuli kull waqti kulli sala, a daidai lokacin da lokacin sallah ya kai, kowane sallah kenan. Ta yi azafar, ta yi mai alwala, lasar ta yi alwala, magariba, lisha, duka ta yi alwala. Kenan ita wanga mata ba ta iya ta yi sallan magariba ta doki wannan alwala kuma ta yi sallan lisha da shi. Mun fahimta magana? Kamar yadda muka yi karatu cewa wanda ke da ciwon tasalsulul bawl a cikin Fiqhul Wadi, wanda ke da ciwon tasalsulul bawl, fitowan fitsari kowane time, ba kowane time dai ya alwala ba, yana alwala da an kira sallah gabadiya, ana tada kabar shi ya alwala shi shigo. Taka wanga lokacin da ya yi alwala shigo, an fara sallah, ana cikin sallah ya yi rukuni, ya yi sujjada, shi bolin nan ya fito, ma alai, bai da damuwa, shi ci gaba da sallah. Irin su inda ya samu yana sawan roba ko pampers saboda kar wannan fitsari ya taba rigan shi, babu matsala, ya yi haka. To irin shi kenan ita kuma mustahada, don wanga jinin ga ba jinin mai ba ne, ba jinin haila ba ne, jinin istihada ne. Ta wanke ta yi abin da aka faɗin ga. Shi malam ya ci gaba ya ce me yasa da ta yaka? Likaulihi sallallahu alaihi wasallam fil mustahada, ya ce don annabi ya ce ma ita wanda take mustahada, ita cewa Fatima binta Abi Jahshin da ta tambaya Ubaish, tada'u salat, wa ta bar sallah, ayyama aqra'iha, yani lokaci kwanakin da take cikin wannan al'adan nan ta bar, thumma tagtasilu, sannan ta yi wanka, wa tatawadda, sai ta yi alwala, inda kulli sala, a lokacin da kowane sallah zai kai. Malam ya ce mi wannan hadisi Abu Dawuda da Ibn Majah da Tirmizi suka fito da shi. Wakala hasanun, hadisun hasan, ce wannan hadisi hasani ne, yana da darajar hasan. Shi ce wakala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba ya ce ma wannan mata, ku karkada kunnin ku ku ji maganan ga. Annabi ya ce ma ita wannan mata, qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce anna atu laki ko kursuf, ko ba ka nan ba ne? Ma'anan an atu ya ce hassin, ki kyautata wannan wurin nan, gyara wannan wurin nan, gyara wannan wurin nan da me? Kursuf. Aka ce kursuf shine me? Cotton, auduga. Annabi ya ce mata gyara wurin nan da kursuf, ai auduga. Tahshina bi makan, mana domin ki kyautata wannan wurin nan, domin ki gyara, ki riƙe wannan wuri daga fitowan jini. Shi ce wal kursuf, aka ce kursuf shine al cotton. Malam ya ce wa yumkinu isti'malu al hafa'id at-tibiyyati mawjudati al'an. Yace to wanga a can da kenan annabi ya ce mata haka, ta saka min auduga a wannan wuri. Annabi ya ce mata ta saka auduga ta kyautata wannan an'am ko an'atu. An'atu ma'ana hassin, ki gyara wannan wurin nan, ki kyautata wannan wurin, clean wannan wurin nan da kursuf. Ma'ana kursuf shine mai cotton. Ki gyara wannan wurin, ko ki gyara wannan wurin nan da cotton, ki tare wannan jinin nan. To she malam ya ce muna wa yumkin, ta haka ya yi isti'mal a use al-hafa'id, shine pampers. Larabawa suka ce hafa'id shine jamun pampers. Guda suna ce hifada, ko guda suna ce hifada shine guda pampers da mata ke use ko yara ke use, ake use ma yara, shi ake kira hifada, pampers. Shi ce hafa'id jamu kenan. Shi ce to wa yumkin istimal al-hafa'id at-tibbiyya, ya ce zai yi a use medical pampers, tibbiya, medical one. Inda akwai medical pampers za ya use shi, al-mawjud al'an, wanda muke da su yanzu a cikin zamaninmu. Mun fahimta ma'anan? Kenan mace a wanga lokaci abin da ya kamata gare ta ta yi shine ta gyara wurin, ta sa pampers, don yanzu cikin zamanin mun ga ba za ta sa auduga ba ko ta ka ta gyara wurin, sai ta saka pampers, ko kuwa ta sa Ta sa audugan nan wurin. In ta sa audugan nan, sai ta kawo pampers ta dibiya, ko kuwa shi wannan pampers yana tare da me? Pad, na ce pampers, pad ko pad na matan nan, ai auduga na wuri ko taka. In ta saka wannan audugan nan, sai ta kawo pant da ke masi ta, sai ta dibiya. Shine wata shudduhu. Mun fahimta? Ta shuddu alaihi ma yumsikuhu an suqut. Taka yanzu ita ya da ta yi ta shuddu, da ta ƙarfafa shi yadda ba zai faɗi ba. In ta sa padin nan, sai ta kawo pant mai pantin da ya ɗaya riƙa. Wannan lokaci ba wani sexy pant da ki samu, sai ki kawo pant wanda ke da ƙarfi ko leggings. Mun fahimta? Leggings ko ya suke kiran shi? Aha, leggings, skin tight. Ke ka leggings mai tight ki pan sosai, sai ta sa. Mun ga pad na wurin, pant na wurin, amma ya kamata iska na shiga wurin. Mun fahimta? Ta haka sai ta sa pant, sai ta kawo, sai ta dibiya. In lokacin sallah kai, da ta shiga ne kawai, sai ta wanke shi. In ta wanke wannan wurin, sai ta kawo sabon pad, sai ta dibiya. In ta dibiya, sai ta saka pantin ta, ta dibiya leggings yadda dai ƙarfafa shi bai fita faɗi. To ka gani, a can da Annabi ya ce mata ta sa cotton, sannan ta kawo abin da za ta sa ta mashe shi. Da manimu a masu suke sawa ko a masu suke use. To amma yanzu mu kuma zamanin mu akwai pad, akwai pant. Zamanin manin mu ba pant. Mun fahimta? Ba pant, zani da wando suke sawa. Wallahi 1960, 1960, 1950, 1940 duka ba su da pant. Su ba san me ake kiran pant ba. Mun fahimta? Haka nan in tana haila, raga take use ko raga suke use. Shi ga an wanke ragan nan, an sanya shi. In ta ya kai kuma shi ta daga taka, suna sa wannan ragan nan, shi ta daure shi da jigidanta ta gaba, ta daure shi da jigidanta ta baya. Kai, Allah ya muku ni'ima matan yanzu. Wallahi Allah ya girmama ku, ya yi muku ni'ima. Can da matan da nan ba same shi aka ba. Taka tana zannin ba ta zama da kyau ba, shi ka ganga ragan nan ya fito yana faɗi wa kasa. Ko shi ka ganga ragan na fito ya faɗi. To ki kuma yanzu mace da za ta sa fada har ta zama, shi dai Allahumma in ya zama na matan nan suna nan daban-daban. Akwai matan da jini take da yawa, in tana al'ada jini yana fito da yawa, ta kan ta zama na yana yaye mai yaye ba ta kayanta. Taka wannan kuma shawara ne ga malumma. Ya kamace macen da kika san kamar jinin ki na da yawa, abin da kike yi shi kenan, kai kin wuce ki use pad nan, kin wuce ki use pad, shi ki use pampers na yara. Eh, pampers na yara shi kike use, ikon Allah. Eh, pampers na yaran shi da ki use. Don wannan, eh, na manyan akwai size manya, sai ki je ki sayo size na manyan nan no wannan 7 days na duka ki ta use shi, don jinin ki na da yawa. Wannan shine na farko. Duk mace da take al'ada ya kamace ta kula da jinin al'ada, don wannan lokacin nan duka za ka same ta in ba ta kula da kanta da kyau ba, shi gan kamar tana karni. Za ta yi wani karni yanzu ga nawa ta kunyatar da kanta. Ta haka shi ta yi ƙoƙari ta samu Always. Idan Always nan yana da kyau, ya fi sauran nan, sai ta samu Always. Allah gwada musu su gani. Ke ba lajin kai ka ta sai ma matanka Always. Eh, ita sai mata Always. Shi Always nan yana yi riƙa, ya sunan shi, za ta yi kowane haraka yana wurin nan mande, da wuya ya fita faɗi. A wannan lokacin mace ya kamace tana da pant daban-daban. Eh, lokacin da mace take al'ada ya kamace tana use pant, in ma ya zama baki ko brown ko deep brown ko deep black ko yani ta guje pantin da zai bayyana mata wani abinta. Shine kamar farin pant da su blue da su sexy pant da su blue. No, wannan lokacin ba ki sa su sexy pant nan duka, kina ajiye shi gefe. A loka da ki dunga sawa, a loka pant, a lokan nan shi da ki dunga sawa a wannan ta. Haka mata da dama za ka same ta tana da panties daban-daban. Za ka ga ta gera panties ga ta ɓangaren ga. To wannan panties nan su lokacin al'ada ake yi su. Kuma duk pantin da ake yi su lokacin al'ada, ya kamaci mace tana da ranar da za ta sokun su, ta gama da su Parazone, ta gama da su, ya sunan shi, wasu ababai masu kamshi-kamshi, ta sokin shi, ta wanke shi, ta wanke shi da kyau, ta fito da shi rana ya buga, ba na daki ba, ba iskan daki ba, na rana da kanshi, shi ta buga.
Amma to me ya zo har yanzu da aka samu mata da yawa suna so? Don mu mun da muka tashi a cikin gidajenmu, mun tashi mun tadda sisters mu, matan da muke tare da su gida, cikin kan igiyan gida nawa ake sanya panties, ko ba ka nan ba ne? Cikin igiyan gida nawa ake sanya panties. Akwai wani incident da ya taba faruwa. Muka shiga cikin wani gida, kuma gidan nan daga Mamobi yake, wani abokinmu, mun je wurin shi ziyara. Ikon Allah. Jama'a, Allah ya mu da jarabta. Ko jaraba. Jaraba. Muna da namiji wanda yake jaraban shi yana da bala'i. Wato jaraban shi ya kai ko pantin mace ya gani, shi jikin shi fara rawa. Na rantse da Allah. Wallahi. Kuma incidentin ya faru gabanmu. Wato pantin mace ya gani ta fito wanka, ta zo ta sanya pantin. Kagan in suka zo za su sanya pantin nan, suna dan saka shi, suna da wasu style da suke yi, suka dibiya shi su ja haka. Ka gane? Aha. In suka dibiya kan igiyar da shi su don wani shi su ja. Shi ka ga ya saura yana hange. Wallahi yana cikin ɗakin shi yana lekan shi, jikin shi tashi, gaban shi fara tashi ma. Kawai ya ga pantin mace. Kai, wannan irin wannan ana mai aure da sauri. Allah kiyaye. Amma me ya zo yanzu mata suke tsoro su sanya pantin su waje? Saboda mayagun mutane. Mayagun mutane an yawa. Na rantse da Allah, an bi kan pantin mata, an yi ma mata cuta da dama. Ina gaya muku yau, mu muka yi aikin rukiya. Through rukiya mun gano waɗanda ababai duka. An bi kan pantin mata aka yi musu cuta da dama. Ta kamata muna ba ku shawara, in kin wanke pantin ki, na haila ne ko ba na haila ba, da kin fito da shi, in kin make sure da ki sanya shi don rana ya buga shi ne, to ki make sure kamar kina sai wuri. Kagan dole ta sanya shi bayan ta wanke da Parazone, ta sassaka abin kamshi kamshi, ta wanke shi, ta kara mai wani sabulu, wani abu, wani sabulu mai kamshi, su Lux, su Rexona, su Geisha, ka sabulu masu kamshin, ta wanke shi, ta kare, ta sanya shi cikin rana don hygiene ko? To amma tana tsoro, tana tsoro don akwai mayagun mutane, in ma cikin gida ko waje. In ma cikin gida ko waje. Ta ka wanga lokaci, sai ki make sure wannan rana ba ki zuwa ko ina. Ranar da kike gida ne, da kin sanya su aka, shawara muke gaya da mata, kar ki bar pantin ki haka. Kaga wasu mata suna da iyayye, cikin iyayyen su ake samun su su da kansu. Kar ki bar iyayyen ke yawa, wani kece, wani tuno, wani kece, wani sanin gari, wani iyawa, wani don a ce, sai ka ga ta gera panties ta kamar guda guda 13, 14, colors daban-daban, style daban-daban, kina disturb guys cikin gida. Ya kina disturb su cikin gida. Ya shigo ya ga panties an gera su, wanga siriri, wanga kwala kaza, wanga net net, wanga, wallahi kenan. Ba yin haka nan. Ba yin haka nan. Wannan wanga da shi ke kawo rape ke da yawan nan. Yanzu ga ka ga ya sake hankalin shi no. Shi shige. Ya sake hankalin shi yanzu ke shige raping ki. Through pantin nan kawai da ya gani. In dai ba ma da ba dai mugun aiki na tsafi ba. Ta haka wanga lokaci in kin sanya su haka, nemi wani abu ki rufe kai, in ma mayafi, domin rana ya busar da mayafin, ya busar da pantin kuma. Saka shi ki rufe su, ki rufe da mayafi. Haka wasu kuma, in dai mai shi ba ta son ta fito da shi, in tana da oven, za ka gan kamar da ta wanke su ta kare haka, tana hada su cikin kenshi guda ko cikin wani roba guda, shi ta saka oven. Shi oven ya busar da shi, oven ya buga shi. Wannan hydrogen ko, hydrogen ko, yan science sun gaya maka. Shi wannan hygiene na oven nan, shi ya buga shi. To wannan shine option number 2 ko plan B. Amma ina muku shawara, kar ki yarda ki sanya pantin ki waje, in ma ki bar shi sagaga, kowa na kallon. Kagan akwai wani namiji da ya riga ya gan pantin mace, yana kallon pantin nan, yanda ya gan pantin nan, haka dai dunga sawwara ta in ya ganta tana tafiya. Wallahi. Haka dai dunga picture ta in ya ganta tana tafiya ko ya ganta cikin gida, sai na picture, a wala ka panty yellow nan ta sa nan, wawa, wawa. Ya ga lafiya. Yanzu ya ganta sai na, Maybe yau blue nan ta sa. Don ya riga gan kwalesin pantin ki duka. Ta kaka ki yadda wannan ya faru. Once upon a time, daga Madinan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai wata bauyan Allah mutumiyan Togo ne, aka kawo ta wuri na nai mata rukiya. Matsala ya samu, ya faru mata. Wato matsala yana faru mata ta wurin haila. Wato lokacin da ta doki ciki duka, shi ta ga ya zube. Ta doki ciki duka ya zube. Wannan kuma guda biyu ne, imma ya zama medical ko ya zama spiritual. In ya zama medical, mace da duka kowane lokaci ta da mijinta da su sadu, shi ta gani da ya tashi, shi ta gani wanga ruwan namijin nan ya komo. Da ya tashi, shi ta gani ruwan namijin nan ya komo. Wata tana ta kwanta ta yi don kar ya komo, amma ta tashi sai ta ga ya komo. Wannan yana kasance abu guda biyu. In ya zama ta medical, yana kan faru in ma mahaifanta ya shift, in ma mahaifan yana da problem ya shift. Taka lokacin da ita da mijinta suke saduwa, mahaifan na mace yana da gate kamar net ne. Taka lokacin da ita da namiji suke saduwa, a lokacin da suke saduwa, mahaifan yana buɗe wani haka yana kullewa. The most fastest abin da ke kulle, yake budewa ke kullewa, shine mahaifan mace lokacin da take saduwa da namiji. Yana buɗe wani yana kullewa da sauri, yana budewa yana kullewa da sauri. Taka lokacin da ruwan namiji zai shiga, yana tashiwa yana yi kulle, da ya kulle duk kwarin da ke cikin ya saura cikin kenan. In Allah ya yi niyya ko ya ɗauka zai yi halitta, shi kenan, ƙofa ya kulle kenan. To za ka gan kaman in dai ita nata ruwan na komowa, abu guda biyu ne. In ya kasance ta ɓangaren medical ne, yana yi faruwa in ma jijiyoyin gate nan ya yi mai, ya yi rauni. Shi suke kance medical ke kance jijiyoyin mahaifanta bai da ƙarfi, ya yi nauyi, ya yi rauni. Taka wasu mata kagan in tana da ciki ana ya kwantar da ita hospital more than 6, 7 months, 8 months tana hospital. Ko domin mahaifanta bai da nauyi, ko wani ba haka ta doki mai nauyi zai yi sussunke cikin ya zubar. Taka ana kwantar da ita har ran da ma da ta haifu. Sa'an nan in dai bai zama medical, in ya zama medical kenan, yana move, mahaifan yana shift lokacin da take saduwa da mijinta. Wannan lokacin nan ana ya, in dai doktan da ya kware ne, yana ya nuna ma, ko kuwa Doktora Nawal Sa'dawi cikin littafinta ta nuna ma mata a wannan lokacin mace tana ta juyi styles daban-daban da mijinta wanda dai ya stable ma'aifan nan har ruwan ya yi saura cikin. Taka tana ta zo wurin dokta, dokta ya tambaye ta, ruwan ki na kan komowa? Ta ce eh, don an bata magunguna still. Wanga lokaci shi bar bata magunguna. Ya ga ya ce mata, to yanzu ki juye, yanzu ko ki kife, yanzu ko ki kwanta ta hannun daman ki, ko ki kwanta ta hagun ki, ko ki yi rukuyi, ko ki yi sujjada. Wangan ga duka musulunci ya yi zance shi. Shine the different style of sex a cikin musulunci. Bar wawanci ka je ka dubo blue film kana duba, aka tambaye shi wannan koyo, kana koyon na, kana koyon me? Aka tambaye, musulunci ya gaya maka waɗanga ababai duka. Ke ne baka tambaya ba. Fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Ahla dhikr nan gaba dole shi cikin social life duka tambayi ahla dhikr an gwada maka. To amma dai bai zama medical ba, shine rakdatun min shaitan. Shaitan in ya shiga cikin mace, kowa da inda yake zama, amma ba za mu koro duka ba, inda da daman su suke kan zama shine mahaifan mace. Ko kuwa ya kasance yana saduwa da matan nan a daidai lokacin da mijinta ke saduwa da ita. A daidai lokacin da mijinta ke saduwa da, kamar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana, duk wanda zai saduwa da matan shi, shi har ma bai ce Allahumma jannibna shaytana wa jannibna shaytan wa jannib shaytana ma razaqtana. In bai faɗi haka ba, shi shaitan ya ce, madalla, yau ni kuma na samu anya. Saka lokacin da yake saduwa da ita, shi kuma ya saka azzakarin shi. Na rantse da Allah, Annabi Muhammad ya gaya mana. Annabi ya ce shi saka azzakarin shi, shi yana yin ita shi kuma namijin, mijinta na yin, shi kuma yana yi. Mijinta na yin, shi kuma yana yi. Saka lokacin da mijin zai gan kanshi mahaifan ya sauko, shi ya ture ma'aifan mijin, shi ya fita, don iska ne, shi su ture ma'aifan mijin, shi ya fito. Billahi allazi annahu la ilaha illa huwa, wata mace ta taba gaya mini. Ta ce, wallahi malam, na taba gan huska guda biyu.
A daidai lokacin da mijina ke amfani da ni. Ina kallon huskan mijina, na gan kai daban kuma da wani huska daban, ba cikin bacci ba, ba cikin kwana ba, na gani real life har na kowane turi mijina. Ta ce, malam, ba wannan kadai ba, na taba ina kwana ni da mijina, yana gaba haka, ina bayan shi, muna kwanciya. Inda na juye, kamar dai kuna kwana shi ka juye, ka san kwanan da yana gaba, wanda bai aure ba shi ba da shi muka ba, kai shuru da bakinka, kai shuru, ke kai shuru. Muna zance su Malam Hanza, su Babali, su Alhaji, su Kayun baka nan cikin, kai shuru, da su Salis, su Asmara, ba da ku muke ba. Wato lokacin da mata da miji suke kwana, kwanan su abu guda uku ne, bai wuce uku ba. In ma su rungume juna ana kwana, ka ikon Allah, gauro Allah, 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 gauro Allah, gauro Allah, kara maka haƙuri. In ma su rungume juna suna kwana, na farko kenan, ko kuwa ba su rungume juna ba amma suna face juna, na biyu kenan, ko kuwa na ukun su juye. Wannan in kwane daɗi shi ka gan ya juye shi face taka, shi ta kuma tana face taka. Wallahi tana gaya min, ta ce ita da mijinta suke face juna, amma cikin kwana wani mijinta na face haka, ita kuma tana facing shi ta baya. Mun fahimta wannan nan? Za ta yi ta face haka, shi ya face haka, amma ganga ya face haka, ita kuma ta face bayan shi. Cikin kwana ne ta juye da ta face haka, wallahi shi ta ganga mutum kuma yana kwanci gabanta. Ta falka haka shi bata gan kowa ba, kuma ta gan mutum, ta gan mutum na kwanci har hannunta ya taba gangan jikin shi. Amma da ta farka shi bata gan kowa ba, da ta buɗe idonta da kyau shi bata gan komai ba. Wato daga Saudiya ita wannan bauyan Allah, ina muku batun pant kenan. Yanda abin ke zuwa mata, muka yi rukiya, muka yi rukiya, muka yi rukiya. Kaga Saudiya kuma ka fara rukiya nawa abin nan, kana samu abin nan sauƙi ne da sauri. Sauki da sauri. Domin aljannan wurin nan akwai masu tsoron Allah kadan cikin su. Don su saba gan maka da, amma aljannan nan gannan su bala'i ne. Don su suna da connection da mayu. Kuma ka gaban wani aljanni bebin ya fito ta South Africa. Ka yi, ka yi, ka yi, bai jin Hausa, bai jin kowane yare. Wato da muka samo shi, da tambayan ya yi tambayan, shi zo ya koro yanda aka yi yake yin wannan abu. Amma shi nan an sa shi ne. Da muna da aljannin da mashurun shi da kanshi an daure shi an hada da ita. Ko kuwa ya shi aljannin da kanshi masafi ya daure shi ya hada da ita. Ko kuwa an aike shi daga mayu. Allah kiyaye mu da mayu. Allah ya sa su yi tuba su bari. Don ba su yi tuba sun bari ba, kiyama jahannama ne. Allah kiyaye. Manta, kiyama jahannama ne. Taka ita wannan aikowa aka aiko ta, aka aiko shi yake tare da ita. Amma ka ji mamaki, ina ta yake kwance mahaifanta? Ya aka yi, aka yi safin nan aka hada shi da ita? Shi ce, malam, ina zaune zama na ne. Wallahi a kwatakwalanci muke fira, kuma aljannin na yana jin kwatakwalanci sosai. Don yaren garinka yake jin. Ya ce, ina zaune zama na ne daga wani gari, kamar in suna ina cikin Togo ne ko Ghana ne, sunan wurin Bulo. Ko Togo ko? A'a. Ya ce, ina zaune zama na ne, aka zo aka kawo pantin tan aka yi hadaya da shi. Na ce pant? Ya ce eh, wandonta aka kawo. Wa ya kawo wandonta? Wanda ya doko ya kawo wurin mai safi, aka yi safi da shi. Ina ta sanya wandonta? Shi ya fara gwada mata a cikin kwanan. A yanzu shi ke magana, ya ɗauka ta, ya ɗauka ita. Kaga wannan iko ne da Allah ke ba su ke kan yi. Taka wannan lokacin ya ɗauka ita. Duk maganan da ake yin ita ba ta ji. Shi ne wani lokaci in ta tashi sha gaya mata kaza da kaza, amma da bakinta yake magana. To amma akwai aljannan da suke da ikon da Allah ya ba su, wani extra ikon da zai kawo ta cikin scene. Na ce scene ba kamar laifi ba, zai kawo ta cikin wannan episode nan, zai kawo ta cikin shi. Yanzu ita kuma tana gani. Ta kashe ya kawo ta don ya tuna mata yanda aka yi. Sai ta fara gani yanda aka yi har aka doki pantinta, ta tuna ranar da ta yi wanka.
Ranan da aka shigo da ita sabuwar amarya. Yes, ran da aka shigo da ita sabuwar amarya, yanda aka yi har ta yi wanka ta fito, ta gan duka a cikin kwanan. Shi yana magana da mu, ita kuma tana gani. Ta gan duka yanda aka yi da wanda ta zo ta cire pantin, da yanda aka yi aka ja ka saka cikin gidan gara. Musan gidan gara, in ka je site kana kan gan wani gida kamar ja haka ya saurai na si. To ai nan da dama suna zuwa suna safi, nan ake zuwa ake sacrifice da ababai. Wannan mugun abu ne, wannan abin da kake gan shi nan, Allah kiyaye. Ta haka shi aka je aka saka cikin shi ne aljannin da ya je ya represent haka ya fara koro waɗannan ababai duka. Yanzu muna tambayan shi, yanzu ya dai da mahaifan da kuka kwaci kuke wanga abu duka, ya za yi da shi? Ya ce to za a komo da shi, za a komo da shi. Waƙe to ta yi annunta haka, shi ta yi annunta haka, shi ta tada annunta haka, shi ya tado da annu. Yanzu da dawo da shi ta haka, duk abin da zai zo annunta shi ta sha shi, shi ta ajiye. Haka kuma ka yi ruwa ne haka ya yayyafa, abin ya yayyafa cikin annunta. Live colored nake zanne muke kallo. Ruwa ne ya yayyafa cikin hannunta har abin ya kamar ya jike cikin hannunta, ta lashe shi. Allah kiyaye mu. Taka Ubangijin Allah kare kiyaye mu, mata ku kula da waɗannan ababai. Allah kare kiyaye mu. Wa sallallahu wa sallim. Allahumma ighfir li ummi wa abi warhamhuma kama rabbayani saghira. Wassalamu alaikum.